بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله. Bahaka yawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa da komai, wanda bisa amincewarsa da rahamarsa ya sake haɗa fuskokinmu a yau a wannan masallaci ma namu mai albarka, insha Allah ta'ala, na Darus Sunna, domin ci gaba da tunatar da juna a wannan wata mai albarka na Ramadan, a wannan dare. A yau muna Talata ne, 21 ga watan Ramadan na hijira shekara 1447, wanda ya daidai da 10 ga watan Maris shekara 2026, a wannan shekara ta ‘yan uwanmu ma'aikata masu karɓan albashi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da rahamarsa da ya gafarta zunubanmu, ya yafe kurakuranmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da rahamarsa da ya riskar da mu, ya sa mu dace da Lailatul Qadr. Muna roƙon Allah da rahamansa ya datar da mu da Lailatul Qadr.
Amin.
Allah Maɗaukaki ya sa mu dace kuma ya karɓa mana ibadarmu. Muna roƙon Allah da rahamansa ya saka mu cikin bayinsa da zai wa gafara da rahama a cikin wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga abin da yake so kuma ya yarda da shi. Alhamdulillahi, a ci gaba da karatunmu a wannan sura mai albarka, Suratul Muddathir, muna bayani dangane da waɗannan ayoyi da suke magana akan wancan ja'iri, wato Al-Walid bin Al-Mughira. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Arama zai karanto mana ayoyin kamar da muka sani daga aya ta 11 har zuwa kan aya ta 30. Muna roƙon Allah ya sa mu dace. Arama, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر. فقتل كيف قدر. ثم قتل كيف قدر. ثم نظر. ثم عبس وبسر. ثم أدبر واستكبر. فقال إن هذا إلا سحر يؤثر. إن هذا إلا قول البشر. سأصليه سقر. وما أدراك ما سقر. لا تبقي ولا تذر. لواحة للبشر. عليها 19.
Na'am. Waɗannan ayoyi da malam ya karanto, kamar yadda bayani ya gabata, ayoyi ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da su dangane da Al-Walid bin Al-Mughira, wanda bayani ya gabata, hadisin Abdullahi bin Abbas wanda Imam Al-Hakim ya rawaito ingantaccen hadisi game da dalilin saukar da wannan aya. Bayan da Al-Walid bin Al-Mughira ya yabo mai kyau game da Alƙur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tabbatar masa da ɗabi'unsa kyawawa da ya tabbata a kai. Amma duk da haka, saboda ya burge mutanensa, ya faranta masu rai, ya ga ya kamata ya faɗi wani abu wanda zai zargi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya kushe saƙon da ya zo da shi, saboda mutanensa su yarda da shi. To kaga wannan shine hasara mafi girma, ya zamanto kana yin abu ne don ka burge wani. Wannan shi ya jawo masa ya zauna ya yi tunani, ya kuma aibata Alƙur'ani da cewa sihiri ne da aka rawaito daga wasu, wadda ma aka rawaito a wajensu su ma ba wasu mutanen kirki ba ne. Da haka ya yi ƙoƙarin jingina Alƙur'ani da cewa magana ce ta mutum. Muna roƙon Allah kariya. Dalilin wannan fito na fito da ya yi da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine sai Allah ya mayar masa da martani, ya zarge shi iya zargi, ya kuma tabbatar masa da abin da yake na hukunci na makomarsa da abin da zai same shi a nan duniya da lahira. Idan muka yi muƙarana na ayoyin kamar da muka faɗi, da wannan na Suratul Muddathir da wanda suka zo a Suratu Alqalam, in kuka kalla za ku ga jerin surorin dama kusan a jere suke. Al'alaq sai Alqalam ko sannan Almuzammil sai Almuddathir, so haka suka taho. To zaka ga cewa lalle Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar masa da azaba ta wulaƙanci tun daga duniya, sannan kuma ga azabar da za ta same shi a lahira. Da wannan muke fahimtar cewa lallai akwai laifukan da za ka yi wa Allah ba zai bari sai ka mutu ba. Daga duniya Allah yake fara yi wa mutum hukunci kafin ya tafi lahira. Kuma in muka zo muƙarana za ku ga a ayoyin can na Suratu Alqalam Allah ya faɗi irin abin da aka yi masa na wulaƙanci tun daga duniya. Sannan kuma a nan a Suratul Muddathir aka faɗi abin da zai same shi a lahira. Kuma aka sake tabbatar da hakan. A nan tsinuwa biyu Allah ya masa, da ya ce innahu fakkara wa qaddar fa qutila kayfa qaddar thumma qutila. Sheikh As-Sa'di ya ce la'anta ta farko a duniya, thumma qutila a lahira. Da haka azaba kala biyu Allah ya masa, ya yi masa a duniya, ya sake yi masa wata, ya tanada masa ta lahira, kuma ta lahira ita ce tafi kowace musiba. To kuma haka a tsarin Allah yake. Arama kafin mu je a Suratu Sajada Allah ya faɗi wannan, wala nuziqannahum
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.
Akwai lokutan da Allah Maɗaukakin Sarki yake yi wa mutum azaba tun daga duniya kafin a tafi lahira. Shine wala nuziqannahum min al'azabil adna, lallai inji Allah tabbas za mu ɗanɗana musu azaba ta kusa a duniya, dunal duniya ta zo sai ta sa ya canza, wani ko ba zai canza ba. Kaga Al-Walid bin Al-Mughira tunda ya tabbata Allah ya la'ance shi, ya tabbatar dan wuta ne shi, babu canji a tare da shi. Wannan shine abin da ayoyin nan suke magana a kai. Shi yasa hadisi ya tabbata Yadda Imam Tabarani ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hadisin Uqba bin Amir, akwai laifukan da Allah Maɗaukakin sarki baya haƙuri da mutum sai ya mutu sannan Allah ya kama shi da laifinsa. Allah yakan fara ɗanɗana wa mutum uquba daga duniya kafin uquba ta lahira. Da haka Al-Walid bin Mughira an ɗanɗana masa uquba ta duniya kamar yadda bayanai za su zo tun a yaƙin Badar, sannan kuma ga azaba ta lahira da Allah Maɗaukaki ya tanadar masa. Manzo Allah ya faɗi wasu laifuka guda uku, ya ce waɗannan laifukan matuƙar mutum yana aikata su, Allah Maɗaukakin sarki ba zai jinkirta masa ba har sai ya tafi lahira. Annabi ya ce na farko shine alkadhib, ƙarya. To kaga Alwalid bin Mughira yayi ƙarya saboda Allah ya tabbatar cewa abin da yasa ya ƙi bin Annabi sallallahu alaihi wasallam girman kai ne da bijirewa gaskiya, amma ya san cewa Annabi gaskiya ne, ya san cewa Alƙur'ani gaskiya ne. Ai wannan ma shi yasa a karon farko ya faɗi maganganu na ainihin yabo ga Alƙur'ani da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma daga bisani saboda zargin mutanensa sai ya canza magana. Da haka ƙarya yana daga cikin laifukan da Allah baya yafe wa ɗan adam ko ya jinkirta masa har sai ya mutu. Kuma in ka kalli rayuwarmu a yau, ko daga matsalolin aurenmu da yawa za ka ga ai ba a kaiwa Alhamis da Juma'a mafi yawa, saboda me? Saboda ana gina auren ne akan ƙarya ba akan gaskiya ba. Da kuma duk abin da aka gina shi akan ƙarya, in ji Allah, ba zai ƙarko ba. Dole Allah zai fara ɗanɗana wa mutane sakamakon ƙaryansu daga duniya kafin su tafi lahira. Idan Allah ya taimaki mutum ya tuba, shikenan. Idan bai tuba ba kuma sai ya haɗu da azabar lahira wacce ta fi ta nan duniya. To kaga ƙarya kenan. Manzo Allah ce na biyu shine alkhiyana, ha'inci, yaudara. Ya yaudari Annabi sallallahu alaihi wasallama da Abubakar ne Siddiq, yakan zo ya zauna a wajensu yana sauraron Alƙur'ani, ya nuna kamar ya gamsu ya ji, amma in ya koma wajen mutanensa sai ya ce inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. To kaga yaudara ce wannan, ha'inci ne wannan. Manzo Allah ya ce ha'inci da yaudara na daga cikin laifukan da Allah ba zai ƙyale mutum ba har sai ya mutu. Daga duniya zai fara nuna masa sakamakon aikinsa kafin ya tafi lahira. Manzo Allah ya ce abu na uku shine qati'atur rahim, yanke zumunci. A ƙarshen hadisin manzo Allah yake cewa zaka ga wasu al'umma ko wata gida, wasu family, ka gansu mutanen banza ne, fajirai ne, amma ba sa wasa da zumunci. Manzo Allah ya ce a dalilin wannan sai Allah ya kawar da kai akan saƙo da laifukan da suke yi, ya ta ba su alheri saboda albarkacin mai zumunta da suke kiyaye. Zumunci yana da muhimmanci. Man wasalaha wasalahu Allah. Idan mutum ya sadar da ita, Allah ya sada shi da rahamarsa. Wanda ya yanke ta kuma ya ce zai yanke shi da me? Daga rahamarsa. A Ƙur'ani, a suratu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da suratu Ra'd, Allah ya tabbatar da tsinuwa akan masu yanke zumunci. To kaga laifin da Allah ya tsine wa masu yin sa, ai kaga babban laifi ne. Saboda haka muna roƙon Allah kariya. To waɗannan ayoyi da Allah ya saukar akan Al-Walid bin Mughira tunatarwa ce gare mu cewa mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah. Domin idan muka bijire wa dokokin Allah, muka yi abin da muka ga dama, to fa Allah ba zai ƙyale mu ba. Eh, ta yiwu Allah ya sa wa mutum ido har sai ya mutu ya kama shi da laifinsa. Amma kuma mu sani akwai laifukan da Allah ba zai sa wa mutum ido sai ya mutu ba, daga duniya zai fara ɗanɗana masa uquba na laifinsa kafin ya tafi alkiyama. Muna roƙon Allah Maɗaukaki da rahamarsa ya kare mu daga bijirewa dokokin Allah. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Dharni wa man khalaqtu wahida."
Ka ƙyale ni da wanda na halitta shi shi kaɗai. Ma'ana ya zo duniya daga cikin cikin mahaifiyarsa shi kaɗai aka halitta. Kuma a lokacin da ya zo bai zo da dukiya ba, bai zo da iyali ba, bai zo da matsayi ba, ba abin da ya zo da shi duniya. Kuma kowa haka yake zuwa duniya. Duk abin da kaga ka samu a nan duniya ce ka same shi. Amma da ya zo, in ji Allah, na rene shi, na kula da shi, na bashi duk abin da zan bashi na ni'ima. Amma daga baya dawo ya bijire min, in ji Allah, ka ƙyale ni da shi. To kaga wannan ba ƙaramin narko ba ne, alƙawari ne na azaba. Idan Allah ya ce ka ƙyale ni da wani, kai ka san maganar babba ce. Ko gwamnati ce, hukuma ta ce a ƙyale ka da ita, kai ka san ba lallai ba ne ka kai labari ko? Da haka ka ƙyale ni, in ji Allah Maɗaukakin Sarki, da duk wanda na halitta shi shi kaɗai, ni na isan maka a kansa. Shine ma'anar maganar. Duk abin da zai ya je ya yi, ni na ishe shi. Idan Allah ya ce ya isar maka akan wani, me zai yi kuma? Shi yasa yana daga cikin sunan Allah Alkafi. Alkafi. Sannan alwakil, ko ba haka ba? Kuma alkafil. Duka waɗannan sunaye da suke nuna cewa lallai a matsayinka na mumini, in ka dogara ga Allah, Allah zai ma komai. Mun karanta hadisi a baya wajen fa'iza nuqira fin naqur. Annabi ya ce mu rinka faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil, alallahi tawakkalna. Saboda haka wannan na farko tunatar da mu ne asalinmu. Kowane ɗan adam asalinsa ya zo duniya ne shi shi kaɗai, babu dukiya, babu ‘'ya'ya, babu matsayi. Kuma manzo Allah ya ce haka za mu sake komawa lahira. Allah a duniya ya bamu duk abin da ya bamu na ni'ima, wanda hakan shi yake wajabta mana mu gode wa Allah subhanahu wataala akan ni'imomin da ya mana. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya bamu iko mu gode masa. Allah ya ce bayan ya taho duniya shi shi kaɗai babu komai, sannan na bashi komai. Waja'altu lahu malan mamduda, cikin komai da na bashi shine na bashi dukiya mai tarin yawa, mamdudan kathiran wasi'an, maɗuɗin kuɗi. Aka ce a lokacinsa babu wanda ya kai shi kuɗi a wannan lokacin a duk mutanen Makka. Kaga ai malam mamdudan ke, shi kansa bai san yawan kuɗinsa ba. Kamar yadda zaka samu yau akwai wanda bai san yawan adadin kuɗinsa ba da Allah ya bashi. Haka ne ko ba haka ba? Amma kuma yana wa Allah rowa. Allah ya ce na bashi dukiya mai ɗimbin yawa. A ina ya samu? A nan. Na biyu, in ji Allah, wa banina shuhuda, na kuma bashi ‘ya'ya maza shuhuda, wadda suke ga sunan a halarce, ga sunan tare da shi, ana ganin sa da su ko da yaushe. Wasu malamai suka ce saboda dukiyar ma, kamar yadda Sheikh Aljazairi yake faɗi a cikin Aisarut Tafasir, ba ma sa aiki saboda me? Saboda an riga an tara musu. Da haka su kawai duk inda uban yake wajen taruka da ko ina yana tare da su, suna masa ainihin bodyguard ke, suna tare da shi. Da haka kaga shuhuda, suna tare da shi ko da yaushe, yana ganin su, yana jin daɗi, kuma suna taimaka masa wajen biyan buƙata. To kaga waɗannan abu biyu dama, da dukiya da ‘'ya'ya, Allah ya faɗa mana dama aksari ƙawa ce ta rayuwar duniya, ko alarama?
المال والبنون زينة الحياة الدنيا. والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Ka gani a wannan ayar Allah ya nuna mana dama ‘ya'ya al'auladu zina. Hakanan dukiya abu ne da mutum yake yin ƙawa da shi, yake yin ado da shi, yake morewa, yake burgewa a nan duniya da wannan al'amura, ko ni'imomi ne da ake jin daɗi da su a duniya. Sai Allah ya ce to amma ka sani wal baqiyatu salihat, ayyuka na alkhairi da za ka yi wadda za su ci gaba da wanzuwa ko da bayan baka nan, su suka fi ma alkhairi sama da wannan. Domin ‘'ya'yan ma suna daga cikin albaqiyatu salihat in kai sa'a suka zama na ƙwarai ne, wanda suka samu tarbiyya, suka samu ilimi, suka samu addini. Tunda ai Annabi ya faɗa mana cikin abubuwan da za su amfani ɗan adam bayan mutuwa akwai waladin salihin yad'u la. To kaga manzo Allah ya faɗa mana kayi ƙoƙari ba tara dukiya da tara 'ya'ya ba, a'a, yi ƙoƙari kayi ayyukan alkhairin da za su ci gaba da wanzuwa ko bayan baka nan, shine abin da yafi maka alheri. Idan Allah ya taimake ka ka ba su tarbiyya, su ma za su zame ma mai na ƙwarai wanda za su yi ta ma addu'a, suna tara ma sakamako da alkhairi. Manzo Allah ya ce har a waye gari a kiyama zaka ga ɗimbin lada da suka tara ma, kai mamaki ka ce ya Allah, a ina na samu wannan? Allah zai ce ‘'ya'yanka ne suka tara ma. A mafi yawa yanzu ‘ya'yan yanzu mafi yawa kansu kawai suka sani. Ba duka ba ne suke tuna cewa a'a, ya kamata su yi wa ‘ya'yansu alkhairi, su yi masu waƙafi, su yi sadaka, su gina masallaci, su gina makaranta, su yi kaza, su yi kaza. Allah ya ba su ladan. Ba kowa ba ne ke wannan tunanin. Damuwarsu ma shine kawai kai dai ka sha kwana ka bar masu kuɗin, samun su yadda za su yi da ita, ko ba haka ba ne? Eh, kaje suna tattaunawa a unguwa a ce ya number 5 ɗinku, uban ne number 5, ‘yan ƙwallo me number 5? Defender kenan ko? Yawwa, kaga ka zo ka yi baƙi-baƙi ka tare musu. Kaji. To yanzu Allah an kira ka defender ko number 5, wani abun kirki za a yi ba bayan ka mutu? Shi yana can fa number 5. In ‘yan ta'addan gaske ne su ce ina mai gadin ku, ƙiri-ƙiri haka za su faɗa. Kaga wannan ai ɗan sun yi alkunya ma an ce number 5 ko? Wanda idan ba ahalin ƙwallon ba ne aka ce number 5 za ka yi ta nazari waye ma number 5. To amma wasu kawai mai gadi za su ce, ya mai gadin ku dai shi yana nan fa ta ƙoƙari Allah ya sa ya sha kwana saboda mu samu mu abin nan. To kaga ka kiyaye dokokin Allah ya fi ma. A hadisi ya tabbata albaqiyatu salihat, manzo Allah ya fassara su bayan yin ayyuka na alkhairi irin su sadaqatin jariya da sauransu. Annabi ya fassara su da tasbihin nan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. A wata ruwaya da wala haula wala quwwata illa billah, wanda manzo Allah ya ce wannan zikirin ita kadai yace tafi duniyar nan da abin da ke cikinta, alkhairin da ke cikinta. Saboda wannan yace khairu mimma tala'at alaihi shams, abin da rana ke haskawa in za a tattara shi a baka bai kai ladan wannan zikirin ba. Haka ka dage ka bi Allah ya fi ma. Idan Allah ya baka dukiya ka shuka ta a hanyar alheri, ‘ya'yan su ma manzo Allah ya faɗa mana babu wata kyauta da zaka ba su da ya wuce ka ba su ilimi mai amfani da tarbiyya. In ka ba su wannan ka gama yin komai. Saboda idan kana tunanin tara dukiyar ce zai sa su sami security bayan ka rasu, kana ɓata wa kanka lokaci ne. Saboda mai ba da tsaro mai tsare dukiyar shine Allah. Kai ka sani akwai da dama sun tara sun bari, daga baya ‘ya'yan sun zama abin tausayi. An yi haka ko ba yi ba? Da haka kowa zai iya tuna wannan. To kuma abu na biyu, bayan cewa abu ne kawai na ƙawa na daɗin duniya, Allah ya nuna mana cewa mu fifita neman lahira sama da kawai alfahari da dukiya da ‘ya'ya. A wani wurin Allah ya faɗa mana cewa dukiyar nan da ‘ya'ya fa fitina ce, jarrabawa ce.
Innama amwalukum.
إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم.
Allah ya ce dukiya da 'ya'yan nan fitina ce, jarrabawa ce, lada mafi girma yana wajen Allah. Da haka in kana son lada, ka bi Allah kawai, kai abin da Allah ke so tun da ranka. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Ka dage da dukiyar da Allah ya baka, ka shuka alheri tun kana da rai. In ji Allah Maɗaukakin sarki, ya fi ma alheri. Kuma haka Annabi ya fassara a hadisin Ibnu Majah, ya ce sadakar da ka fitar kana da ranka da lafiyarka, kana son kuɗin, ka bayar ka yi aikin addini, ya fi lada sama da sai ka mutu a yi ma. In ka yi sa'a an yi makan kenan. In ka yi sa'a an yi ma alherin bayan ka mutu. Annabi ya ce ladansa bai kai ba kai ka yi da ranka da lafiyarka, kana son kuɗin, amma ka haƙura ka rabu da dukiyar, ka yi abin da ya dace, ya fi maka alheri, ya fi lada. To guda nawa ne za ka mutum ma a yi ma yanzu? Ni na ga wanda ba a yi mashi alheri ba, a biya masa bashi ma ya gagara. Bashin da ake bin sa a biya ma ya gagara. Ga manzo Allah ya faɗa mana a hadisi sahihi na Al-Hakim, duk mutumin da ya mutu ana bi bashi, za a ɗaure shi ko za a kunna wuta a kabarinsa sai ran da aka biya bashin sannan za a kashe wutar. Ya sa magabata kafin su kai ‘'yan uwansu makabarta su binne, sai sun tabbatar sun yi clearing bashin da ake bin su. A hadithin Imamun Nasa'i da ya kawo a cikin As-Sunanul Kubra, hadithi ne sahihi, Annabi sai da ya rantsuwa ya ce, na rantse da Allah wanda rayuwa ta ke hannunsa, da Allah zai azurta ka da shahada sau uku, a ƙaddara zai yiwu Allah ya baka dama ka rayu ka je jihadi a kashe ka, ya sake dawowa da kai, ka sake komawa karo na biyu ka yi shahada, a sake dawowa da kai, ka sake komawa karo na uku ka yi shahada sau uku, da Allah zai iya baka wannan damar. Manzo Allah ya ce idan mutum ya mutu wa alaihi dainun ma dakhala aljannata hatta yuqda an. Yace na rantse da Allah ba zai shiga aljanna ba sai an biya bashi. Hadisi ne sahihi a Muslim, manzo Allah ya tabbatar ya ce ana yafe wa shahidi komai amma banda bashi. Amma banda bashi. Ga hadisi ingantacce a cikin Sahih Jami', Annabi ya ce wanda ya ci bashin mutane ba da niyyar ya biya ba, a lahira za a tayar da shi a tare da 'yan fashi da ɓarayi. Saboda ai ka ci bashi da ba da niyyar ka biya ba, me barabansa da sata? Fashi ne, sata ne. Amma yau mutane sun ɗauki bashi kawai wani normal thing, sai mutum ya ce ma wai hanji ne, saboda tsabar rashin saiti, abinda ba mai muhimmanci ba haka mutum zai ce wai komai. Haka iyayenmu mata za ka ga a ce da wannan anko da wannan da waye, kullum a cikin bashi. Akwai wanda saboda bashi dole sai da suka yi hijira suka bar garuruwansu. Saboda haka wallahi mu kiyaye, mu ji tsoron Allah. Ba komai ake cin bashi ba, kuma za a ci, a ci abin da ya dace, abin da ya zama necessity na rayuwa, dolen rayuwa. Kuma in za a karɓa, kun sani ayar bashi ita ce tafi kowace tsawo a cikin Alƙur'ani, Suratul Baqara. A hadisin da yake cikin Sahih Targhib, Annabi ya ce duk wanda zai ci bashi wanda ya halatta, to kuma dole ya bi ƙa'idojin da suke cikin wancan ayar, a rubuta, kafa shaida. Ya ce wanda yake karɓan bashi baya bin wannan due process ɗin, to ko ya addu'a Allah ba zai karɓa ba. To ka kalli matsalolin da yawa fa, amma mun ɗauke shi normal thing kawai, ba komai.
Kawai ba komai, life continues. Da 'yan ƙarya da balle ma mu ma'aikata dama albashi ne ko? Eh, haka Bahaushe ya ce wai albashi ya sa wannan kalandar taku ta albashi. Allah ya sa mu dace. Saboda haka bayan Allah, malaman musulunci sun tabbatar cewa dukiya da 'ya'ya suna daga cikin abubuwan da suke hana mutum bin Allah. Yes. Dukiya da 'ya'ya, shi yasa Allah ya kira su fitina a nan, jarrabawa ne. Wasu idan Allah ya ba su dukiya, to shikenan hanyar halakar su ta zo. Mutum yana yin ɗagawa, in ji Allah, ya ƙetare iyaka yadda ya ga dama. Me dalili? An ra'ahu staghna, dan ya ga yana da wadata. Haka idan mutum yana da wadata, ba Allah ya tsare shi ba. Shi yasa Annabi ya ce mana ba talauci ne na fi ji muku tsoro ba, na fi ji muku tsoron wadata. Duk da talauci ɗan uwan kafirci ne, to amma abin da yake saurin lalata ɗan adam ya sa shi bijirewa Allah babu kamar wadata. Shine abin da ya samu Alwalid, ganin ya bunƙasa, ya yi kuɗi, ya samu abin da yake so. Shi yasa ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama fito na fito nan. Da haka Annabi ya ce mal faqru akhsha alaikum, ba talauci na fi ji muku tsoro ba. Saboda wallahi wani gara a bar shi a talaucinsa da a ba shi kuɗi. Ana ba shi dukiya sai ya zama matsiyaci na ƙarshe. Na gaya maka, duk in kana neman mai tsiya in ka same shi shikenan. Amma da kafin ya yi kuɗi, za ka gan shi wani bawan Allah ne, wali, ƙila ma sallah bai rasa sallah, kullum a cikin ibada. Amma yana samun kuɗi sai ya sha kwana kawai. Ba za ma ka ƙara ganinsa ba ma. Sallar ma a'a. Sai dai sallar ta jira shi lokacin da Allah ya ba da sa'a, in ya waiwaye ta ce zai yi. Allah ya ce wa mahattu lahu tamhida, banda wannan dukiya da ‘ya'ya na shimfiɗa masa kyakkyawar rayuwa, rayuwa ta jin daɗi, ya samu a tamkin, an tabbatar da shi akan duniya, ya samu matsayi, ya samu girma, ya samu duk abin da yake nema wanda mutum zai yake buƙata a duniya, in ji Allah na yi masa, na shimfiɗa masa arziki da dukiya da matsayi iya shimfiɗawa. Amma duk da haka thumma yatma'u an azid, in ji Allah, yana kuma son na ƙara masa. Muka ce dama ƙa'ida ce, ɗan adam da wahala ya gamsu sai in ya mutu, in ji manzo Allah. To kuma shi dogon buri, yadda Sayyidina Aliyu ya faɗi, yana mantar da mutum lahira. Saboda in dai mutum ya saka buri mai yawa, to da wahala ya tuna lahira. Saboda ba yadda za a iya kawo mutuwa kusa da shi. Abin da yake ɗan yi wa mutum birki dama mutuwa ce, ko ba haka ba ne? Manzo Allah ya ce tuna mutuwa da Alƙur'ani suna taimakawa mutum wajen su ɗan yi masa linzami. To amma in buri yayi yawa, ba yadda za a yi mutum ya tuna cewa ma ya kamata ya koma ga Allah, saboda yana ganin yana da lokaci mai tsawo, bari sai ya gama kaza da kaza da kaza sannan zai dawo ya gyara ya waiwayi Allah. Ya manta cewa kullum rayuwarsa ƙarewa take. Wannan shine matsalar mafi yawa daga cikin shugabanninmu da masu kuɗinmu. Da yawa ba sa lissafin mutuwa a tare da su. Wallahi akwai wanda yake ganin in ka mutu ma kai ne ka so. Eh, ce ba shi da lafiya, ya je kuma treatment a wuri kaza, ai kaza kaza kaza. Wato yana nuna cewa kai ne ma ka ga dama ka mutu. Shi yana da hanyar da ƙila in yana so ya kauce wa mutuwar zai kauce mata. Ya manta in dai tsabar tsaro ne da kulawa, shugaban ƙasa shine number one a ƙasa.
Amma mutuwa za ta bi shi har cikin fada ta kashe shi. To wane irin me yake nema kuma? A Najeriya ba a yi ba? Gwamna nawa ne suke kan kujeran suka mutu? 'Yan majalisu nawa ne suke kai suka mutu? Haka lokaci ne kawai. In ka ga baka mutu ba, lokaci ne bai yi ba kawai. Amma da zarar lokaci ya yi, wallahi dole sai ka mutu. Ina a Najeriya ne aka yi ana announcing ya ci zaɓe kuma ya mutu. Gwamna ana zaɓen ko ana ƙirga zaɓen ne ko an announcing ya ci zaɓen kuma Allah ya kashe shi. Ta leƙo ta koma. Ba abin da Allah ba zai yi ba. Da haka manzo Allah ya ce ɗan adam duk abin da ya samu sai ya nemi ƙari. Ba abin da yake cika bakin ɗan adam sai ƙasa, illa turab. As-Sa'di ya ce thumma yatma'u an azid, shine a ƙara masa yadda na bashi a duniya na bashi a lahira. Kuma ba zai yiwu ba. Shi yasa aya ta gaba Allah ya faɗa mana kalla innahu kana li ayatina anida. Ai ba zai taɓa yiwuwa ba, ba yadda yake tsammani ba ne. Ya za a yi na bashi a duniya ya bijire min kuma na sake ƙara masa? Ai ba zai yiwu ba. Ai bai ɗau matakin da zai samu ba. Da ya bi mu, in ji Allah, bai mana taurin kai ba, bai yi ɗagawa ba, bai yi girman kai ba, sai mu ƙara masa. Wannan suka ce ma'ana in mun ɗauke shi na farko maybe a lahira. Amma in Allah ya ga dama a duniyar, yadda manzo Allah ya faɗi, ba wanda ya kai Allah haƙuri, sai ka zage shi kuma ya azurta kai baka abin da kake so. Ba wanda ya kai Allah irin wannan. Shi yasa ya zama Ar-Rahman. Yasa shekaran jiya malam ya karanto mana dogon ayoyin can na Suratul Kahf. Idan kana son ka mayar da al'amari ga Allah, ka cire wa kanka ɗagawa da girman kai na dukiya, sai ka bi shawarar can, walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Duk lokacin da ka kalli arzikin da Allah ya ma da rufin asiri, ka ce ma sha Allah la quwwata illa billah. Ka mayar da al'amari zuwa ga Allah. Wannan ya nuna ka miƙa wa Allah al'amarinsa, ka gode masa, sai ya ƙara ma kuma ya tsare ma. Domin ashukur shine aljalib kuma alhafiz. Aljalib yakan jawo maka wasu ni'imomin wanda baka yi tsammani ba, alhafiz kuma ya sa Allah ya tsare maka wannan ni'imar taka. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Da haka wannan ƙarin bayani ne dangane da waɗannan ayoyi. Lallai duk mutumin da Allah ya wa ni'ima a duniya bai gode wa Allah ba, to wallahi ba zai samu a lahira ba, saboda ba zai yiwu ba Allah ya baka ni'ima ka butulce masa kuma ya sake ƙara ma. Allah ba zai ma haka ba. Amma in a duniya ne, Annabi ya faɗa mana in Allah bai son ka da rahama ba, lokacin da ka buɗe shafi na ta'addanci, sai kuma shi abin da kake so sai ya ma. Me dalili? Saboda kar ka tuba. Falamma nasu ma dhukkiru bihi.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Na'am. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, in Allah baya nufin mutum da rahama, a lokacin da yake saba masa, shi kuma Allah sai ta bashi. Domin in dai kana saɓo kuma kana samu, da wahala ka yi tunanin cewa abin da kake yi laifi ne. Amma a hadisai manzo Allah ya faɗa mana in Allah yana son bawa, da zarar ya fara ta'addanci sai Allah ya kama shi. Shine kaga al'azabul adna din, la'allahum yarji'un. Idan mai imani ne mai hankali, in ya ga Allah ya canza masa, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, dhalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Da ya ga Allah ya canza masa, Sai fara tunani akwai fa matsala. Me nayi, me nake aikatawa? Sai ya tunani, sai ya tuba, sai ya gyara. Amma kana saɓon, kana ta'addancin, duk abin da kake nema kana samu, sai ya za ka yi wannan tunanin? Abin da ma za ka fara tunani shine su waɗannan ba suke wa'azi kullum suke cewa abi Allah nan, yana ganin su ɗin ne ba na Allah ba. Akwai wanda suke da wannan tunanin. Ko ya ce talauci ne ya dame ka, ya sa ma ka dame mutane da wani wa'azi. Amma Allah Maɗaukaki in ya ga dama kuma yana iya haɗa wa mutum, ya ba shi duniyan kuma ya ba shi lahira. Kalli irin su Sayyidina Abubakar ne Siddiq, babban attajiri ne, mai dukiya ne, amma ya samu duniya kuma ya samu lahira. Wannan nurun ala nur, ba kowa Allah yake ma wannan ba, sai wanda Allah ya ga dama yake so. Shi bayan ma lahirar, abinda Annabi ya faɗa mana min manaqibihi shine aka je lahirar, abinda Allah zai ce ku kai Sayyidina Abubakar Siddiq aljanna, ko bincike babu a kansa, hisabi ma ba za a yi masa ba, Allah ya yarda da shi. Irin su Abdurrahman bin Auf, ga kuɗin maɗuɗin kuɗi kuma 'yan aljanna ne, saboda me? Sun yi amfani da dukiyar ta hanyar da Allah ke so. Da haka Allah yana iya haɗa wa mutum ya bashi duniya kuma ya bashi lahira. Amma wancan karatun ta 'yan siyasa, ka masalin duniya ka masalin lahira, wallahi ƙarya ne. In ka ga ka samu ka masalin duniya ka masalin lahira, to ka bi Allah ne. Allah sai ya baka duniya kuma ya baka lahira. Amma in ka kuskura baka bi Allah a duniya ba, to wallahi ba za ka samu lahira ba. Shi yasa ya ga wa Alwalid, kalla, wannan tunanin naka ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Ya zan yi na baka ni'ima ka butulce mu, kuma kai zaton zan ƙara ma in sake baka wata ni'imar a lahira? Allah ya ce wallahi ƙarya ne. Kalla. Sai ya faɗi illar me yasa ba zai yiwu ba, ya ce innahu kana li ayatina anida. Da haka ba zai yiwu ka bijire wa Allah kuma baka duniya baka lahira ba. Ai ya zamanto rashin adalci. Shi kuma Allah adali ne, Allah baya rashin adalci. Da haka in kana son ka samu duniya ka samu lahira, to ka bi Allah. Sai ya baka duniya ka ji daɗi a duniya, a lahirar ma kuma ka ji daɗi. Allah ya ba mu duniya da lahira duka, ya ba mu mai albarka. Abu na ƙarshe, malamai suka ce ayoyin suna nuna kifayatullah li abdihi. Da Allah ya ce zarni wa man khalaqtu wahida, ma'ana in dai zaka riƙe Allah, to wallahi duk wanda ya ce zai ga bayanka, to Allah shi zai ga bayansa. Saboda Allah shine alkafi, Allah ya ishe ka. To duk wanda kuma Allah ya isan masa, to ba wanda ya sai ga bayansa wallahi. Saboda haka muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya tsaya mana. Allah ya hana mu kafircewa ni'imominsa. Domin waɗannan ayoyi babba abin da suke nunawa shine kufurun ni'ima. To kuma kufurun ni'ima, butulcewa ni'imar Allah, shine akbarul kaba'ir yadda muka faɗi. To kuma babban abin da Allah zai iya wa mutum shine in yana son sa da rahama, sai ya janye ni'imar a duniya, saboda ya bashi dama ya nazari, ya yi tunani. Idan kuma Allah Maɗaukaki bai nufe shi da rahama ba, za a ƙyale shi da ni'imar ya ci gaba da fantamawa, kuma a hana shi tunani da nazari. Shine magana da muka yi baya, fasanyassiruhu lil usra. A hana shi tunanin ma alheri balle ya aikata alheri, a hana shi tuna ya kamata ya tuba ko abin da yake ba daidai bane balle ma ya gyara. To kaga babu masifa da tafi wannan. Shine fassara wa nuqallibu afidatahum wa absarahum falamma zaghu azaga Allahu qulubahum. In ka karkace, sai Allah ya karkata zuciyarka, a rufe ta, a hana. Wa'lamu anna Allah yaqulu bainal mar'i wa qalbihi. Sai a hana ka tuna alherin da zaka yi ma balle ka gyara, balle ka zama mutumin Allah. To kaga babu musiba da tafi wannan. Amma a janye ni'imar a baka dama kai nazari, kai tunani don ka gyara, to babu soyayya da tafi wannan. Shine fassarar idza arada Allah bi 'abdihi alkhair ajjala lahu al'uqubatu fi dunya. Haka Annabi ya ce, in Allah yana nufin bawansa da alheri, a duniya yake fara yi masa uquba. Dan me? Dan ya tuba ya gyara.
Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya tsare mu da butulci. Allah ya kare mu da butulcewa ni'imominsa. Muna roƙon Allah da rahamansa ya yafe kurakuranmu, ya gafarta zunubanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da rahamansa ya dasar da mu da Lailatul Qadr, ya karɓi azuminmu, ya yafe kurakuranmu, ya saka mu cikin bayinsa da za su sami alkhairansa a cikin wannan wata. Allah ya sa mu dace baki ɗaya. Wallahu a'lam. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wannan ayin da alamin na yake cewa falamma nasu ma dhukiru.
Na'am.
An-nisyan yana yake nufin?
An-nisyan at-tark ne. Kamar wancan na suratu Taha ne ai. Kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. At-tark ne. Ƙi da gangan ne, ba wai yana nufin mantuwa ba ne, saboda mantuwa ai uzuri ne. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Da haka yana nufin falamma taraku ma dhukkiru bihi, da suka ƙyale da gangan an karantar da su suka ƙi. Sai Allah ya ce muka buɗa musu duk ƙofofin arziki, abin da suke so sai muka yi musu. Har sai da suka saki jiki suka fantama suna walawa suna jin cewa ba komai. Akhadnahum baghtatan. Dama wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu
alimun shadid.
Allah ya tsare. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Allah sana mu malam da
Amin insha Allah.
Tambaya na game da daren Lailatul Qadr.
Na'am.
Idan Allah ya sa mutum ya dace da wannan daren.
Na'am.
Wani alamomi ya nuna ka dace da dare ko kuma mutum baya sani ba?
Eh, akwai alamomin da ake faɗi cewa mutum zai ga kaza kaza kaza, amma duka waɗannan ba su tabbata ba. Babbar alama da ta tabbata a sunnar Manzon Allah shine alamar Lailatul Qadr. Na farko, Allah yana sauƙaƙa yanayin temperature na daren. Zai zamanto ba mai zafi ba, ba mai sanyi ba, zai zama moderate. Za a samu ni'ima a cikin wannan dare. Na biyu, manzo Allah ya ce washe gari za a wayi gari rana za ta fito, ba za ta yi haske ba, ba za ta yi zafi ba sosai, haka garin zai zamanto akwai ni'ima. To wannan su ne manyan alamomi da suka tabbata a sunna. Amma cewa ko za ka ga wasu abubuwa, bishiyoyi sun yi sujada ko wani haske ya ratsa, duka wannan ƙila dai za ka ga aljanu dai, amma ba Lailatul Qadari ba ce gaskiya. Allah ya sa mu dace. Na'am baba. Wa alaikum salam.
Na tambaya shi ne.
Na'am.
Mutum ne ya ci bashi.
Akramakallah.
Bai bi dokan shari'a ba.
Haka.
To bayan rasuwarsa.
Na'am.
Magada kuma suka ki biya bashi.
Subhanallah. Subhanallah.
Sun ce ba san da bashi.
Subhanallah. Ba su kyauta masa ba. Ba su kyauta masa ba. Sai dai mun fatan Allah ya sauƙaƙa masa. Domin a wannan hadisi na Alhakim da Annabi ya ce za a kunna wuta a cikin kabari. Ai matar bawan Allah mata zo da complaint cewa akwai bashi tsakaninsu. Su magada saura suka ce ba za a biya ba saboda babu shaida. Annabi ya ce musu a aje a biya. Saboda a yi clearing doubt, ya zamanto gara a ce kai aka cuta da a ce akwai matsala a kanka. Kaga an rage maka nauyi ne. Kuma wannan wallahi da yawa 'ya'ya suna sakaci da wannan. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Wajibi ne mu rinƙa rubutawa, muna ajiyewa, muna kafa shaida. Kuma 'yan uwa da 'ya'ya su ji tsoron Allah. Wallahi priority na farko a duka ayoyin gado in ka duba, Allah sai ya ce bashi kafin wasiya sannan gado. Domin dole ne idan bashi zai iya laƙume dukkan gado, magada su yi haƙuri a biya bashi. Gara su su yi haƙuri da gadon a yi settling bashin da ake bin mamacinsu. Amma za ga da yawa mutane suna sakaci, akwai wanda ma za su ce shi ya sani. Wallahi al'azim akwai wanda suka faɗi wannan, zai su shi baba wani ya ce, "Oh kai, no, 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 no. Ka san gaye ba addini, in kana neman jaki in ka same shi ka gama." Wallahi al'azim mutum ba addini, to me bambancin shi da zaki?
Wai wai wai, no, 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 no. Yaushe ya baba zai masu haka? Kawai a ƙyale shi kawai, ƙyale shi kawai, shi ya sani. Don saboda Allah, wannan ɗan kirki ne ko ɗan banza ne wannan? Allah ya yi mana, Allah ya sa mu dace. Na'am, karawar. Amin, amin.
Akan maganan bashi ne har yanzu.
Ta mun taɓo magana kenan. Mun ja magana. Na'am, ina ji wani.
Mutane dai suna cikin mu'amala da juna.
Na'am.
Kamar kasuwanci ko wani abu.
Na'am.
Sai akwai wasu bashi sukan da ka karɓa.
Na'am. Na'am.
Wanda ka bashi bashi tsakanin ku, kila ya mutu. Ko kuma ka karɓa wani shi ya mutu.
Na'am.
Yanzu kana so ka biya bashi. Wanda ka sani ka biya, sai wanda baka sani ba, ya laka yi shi?
Baka sani ba how?
Misali yanzu, kila wanda ka bashi ba ne ka karɓa bashi a wuri. Ya bar gari kuma baya.
Ok, baka san inda yake ba. Eh, baka san inda yake ba.
San da yake.
Eh, shari'a da sauƙi ai. Sheikh Al-Munajjid ya tattauna waɗannan abubuwa da yawa a cikin littafinsa Uridu an Atuba Walakin da sauran ire-iren waɗannan. To abin da ya dace kawai ka yi sadaka da dukiyar, Allah ya ba shi ladan. Eh, inda ka san adadin kuɗin, sai ka ɗauka ka yi wani aikin alheri da shi, ko ka ba wasu talakawa, ka yi sadaka da shi. In ya dawo daga baya kuma sai ka biya shi kayan shi. Dama wannan ƙa'idar kenan. Allah ya sa mu dace. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.